Ta'ala barakatuhu, barkanmu da yau haka, barkanmu da sake saduwa kan wani karatu wani bawan Allah da muke kira da review. Kamar yadda muka faɗa, shi review dama ba iya zanen hannun kaɗai ake la'akari da shi ba, muna buƙatar wasu bayanai da muke ƙara haɗawa da su, sai mu ba mu su fitar da abin da muke da buƙata da kyau. So kamar yadda muka samu labari, ko in ce ka bada labari cewa an haife ka a 10 ga wata, idan ban manta ba, ba za mu faɗi shekarun ba, ba kuma za mu faɗi wannan ba saboda wannan kuma sirri ne naka na rayuwanka. Hakan na ƙunshe shi ma da labarika dangane da tattare da kai, bayan haka kuma da la'akari kuma da kuma mai hannun naka ya bamu labari. To bisa shape ɗin hannu muke la'akari da wasu abubuwa, da kuma bisa yanayin girman tafin hannu da kuma kalan hannu. A bisa yanayin da kai ɗabi'unka sukan kasance, ko kuma yanayin rayuwanka yadda kai zai iya kasantuwa, ko yanayin da abubuwa su iya tafiyar maka na rayuwa za kasance kamar haka. A bisa yanayin ka ya kasance mutum mai saurin tausayi, ma'ana irin mutum mai raunin zuciya, mai jin abu haka a zuciya na tausayawa sosai. Za ka kasance mutum mai ƙaunar taimakon al'umma. Bayan haka za ka kasance mutum mai cike da mafarki da hangen nesa. Za ka kasance kuma mutum da sau da yawa za ka kasance mai jin abu a zuciya kafin yanayin abu ya afku, ko kuma kana jin yanayin abu haka ba zai yiwu ba, sai ka ga abin mai yiwuwa ne. An zuciyarka ta raya ba gaskiya ba mai yiwuwa ba ne, to zai yi wuya ka ga abin nan ya yiwu. Kuma idan abin nan mai yiwuwa ne, duk yanda kake ganin abubuwan da suke faruwa akan wannan abun, ƙalubale da wasu matsaloli wanda wasu suna ganin kamar ba mai yiwuwa ba ne, sai ka ga abin kuma ya yiwu. Bayan haka za ka kasance irin mutumin da kuma yake da son cikan mafarkansa da kuma hangen nesa. Bayan haka za ka kasance sau da yawa jin abu a zuciya kamar yadda na faɗa. Za ka kasance kuma mutum mai kamewa da nutsuwa. Bayan haka za ka kasance mutumin da yake da abubuwan son buƙatunka, ka gane, abubuwan da mafi akasari ya fi dacewa a ka mai da hankali a kai shine ƙarfafa zuciyanka wajen yanke shawarwari, saboda kana da nakasa a wannan wajen. Bayan haka kuma gujewa yawan alƙawarin da ba za ka iya cikawa ba, saboda kai karan kanka ka san cewa akwai alƙawarin da in ka yi shi kawai ka yi shi, amma ba cikawa za ka yi. To ka guje wannan zai iya kawo ma matsala da ya taƙaice. So sai kuma yin hankali da mutanen da suke amfani.